Iran da Najeriya. Kwatancen ci gaba da ya girgiza tunanin jama'a. Baki ɗaya population ɗin ƙasar Iran mutum miliyan 92 ne, amma cibiyoyin samar da wutar lantarkinsu guda uku ne wanda suke samar musu da 98,000 megawatt. Adadin wutar lantarkin Najeriya sau 12. 74% na faɗin ƙasar Iran baki ɗayansa Sahara ce da duwatsu, wannan yasa ba sa iya yin noma. Amma a hakan ba sa fama da yunwa daidai da misƙala zarratin duk wannan yaƙin da kake jin suna yi. A shekarar 2017 kaɗai sai da Iran ta ciyar da ƙasar Qatar ɗin nan da kake ji a duniya, saboda a lokacin suna zaman doya da manja da ƙasar Saudiyya. 97% na duk magungunan da ake amfani da su a ƙasar Iran su ne da kansu suke ƙirƙirar kayansu. Only manyan machines ɗin gwaje-gwaje ne ake kawo musu. A shekarar 2025 kaɗai sai da ƙasar Iran suka ƙera motoci aƙalla 1.2 million vehicles, wanda dole ta sa sai da suka zama su ne the 16 largest vehicle producers a duniya, duk da wannan ɓarin wutar da ake yi musu. Amma abin haushi da takaici, mu a nan Najeriya muna da population na over 240 million people, sannan ga cibiyoyin samar da wutar lantarki har guda bakwai. Amma saboda tsabar jahilci da tambelen tunani, sai ka haɗe su su bakwai ɗin ne baki ɗayansu sannan ne suke iya samar da 7,200 megawatt saboda tsabar asara. 60% na abincin da muke ci a Najeriya, daga mu har dabbobinmu, kawo mana shi ake yi daga ƙasashen waje. Sannan abu mafi muni kuma, 80% na magungunan da muke sha baki ɗaya kawo mana su ake yi daga France, China da India. Mu kawai daga kurkura sai moringa, a ɗaral bakur sai kuma maganin ƙarfin maza ne kaɗai muke iya tsinana wa kanmu, saboda tsabar tambele da mutuwar zuciya. Hatta kamfanin Ajaokuta ma da muke da shi baki ɗayansa gayyar tsiya ce, babu komai a ciki. Daga rodi sai guduma, cokali, duro, sai kuma garwar ɗaukar manja kaɗai muke iya tsinanawa for over 60 years of doing rubbish and nonsense. Kai, Allah ya sawwaƙe. Cewar Salisu Yakubu RN, RNT. Ni da na naƙalto muku Sayyida Khadija Husaini Dukku daga Escape.